Da muke ta maimaita, maganar bin iyaye abu ne mai mahimmanci, abu ne da Allah ya umarni da shi a cikin Alƙur'ani a ayoyi da yawa. Allah zai ce ku bauta mun sannan ku kyautata wa iyayenku, aqimu salatu wa atu zakat, atiullaha wa rasul. Ko haka ƙa'idan malamai ma suka ce waɗannan da Allah yana haɗa su ne tare, a kyautata mun, a kyautatawa, a bi ni a ba Allah, a tsaye da sallah, a ba da zakka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsan. Allah ya gama hukunci, ya yanke, ba wanda za a bauta wa sai shi, amma kuma a kyautata wa iyaye. Malamai suka ce su iyaye ba bauta musu za a yi ba, amma za a yi iyayi ne wajen kyautata musu, su ma kamar bauta, amma ba irin bautar Ubangiji ba. Su bauta ce ta wanda ya yi silar ka zuwa duniya, za ka iya yinka, za ka yi musu ruku'u ba, ba za ka yi musu sujada ba, amma mutum ya zage damtse ya iyayensa. Da haka Malam Shamsuddin Zahabi ma ya kawo wata kissa a cikin littafinsa Al-Kaba'ir, wanda ya kawo manya-manyan laifuka guda 70 a cikin littafin. A wannan can hadisin Annabi ya ce guda 7, shi kuma ya buɗa su ya mai da su guda 70. To daga ciki ya kawo a saɓa wa iyaye, yana daga cikin manya-manyan laifuka. Sai ya kawo wata kissa da wata mata a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗanta ba shi da lafiya. Aka yi ta zuwa ana cewa ya kalmar shahada, ya kalmar shahada, ya ƙi, ya ƙi. Annabi aka zo aka gaya masa, sai ya ce a je a babarsa tana da rai, aka ce ya ce a zo a je a zo da ita. Aka je aka zo da babarsa. Annabi ya ce ta yi me ya faru? Ta ce ai laifi kaza kaza ka, to yafe masa, ta ƙi yafewa. Annabi ya ce a je a zo da shi. Aka je, kafin a zo da shi sai Annabi ya sa aka hura wuta. Ka hura wuta tana ci bal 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 bal. Ana zuwa da shi, Annabi ya ce a sa shi, ai ba shi da wani abu. Ta yi kukan kura ta riƙe shi, ta ce ya Rasulullah. Ya ce eh, ai makomarsa kenan wuta, in ma ya mutu wuta zai shiga, don haka a sa shi kawai a wuta a huta, tun yanzu ki ga makomarsa. Sai ta ce ya Rasulullah, na yafi, Allah ma ya yafe masa, ni ma na yafe. Don haka daga lokacin tana faɗar wannan a ƙissar da Imamu Zahabi ya kawo, sai ya ce kawai sai wannan mutumin ya kalmar shahada, shikenan sai ya mutu, kuma yana yin kalmar shahada ya mutu. Don haka kaga muhimmancin kyautata wa iyaye kenan. Shi sa a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana yarda da bawa a lokacin da iyayensa suka yarda da shi, kuma Allah yana fushi da bawa a lokacin da iyayensa suka fushi da shi. Ma'ana in iyayen mutum suna faran-faran da shi, to Allah ma yana son wannan bawan. In iyayen mutum suna ba sa tare da shi, suna fushi da shi, suna, to Allah ma baya tare da wannan bawan, Allah ma yana fushi da shi. Ridallahi fi ridal walidai wa suqutullah fi suqutil walidai. Dan haka waɗannan abubuwan ƴan uwa mu kula da iyayenmu, mu ƙoƙari mu kyautata musu, mu musu fatan alkhairi suna da rai, mu musu fatan alkhairi bayan sun koma ga Allah, kuma mu iyayenmu wanda Allah ya ba shi dama yi wani abu na waƙafi ya bar wa iyayensa, yi wani abu. Sahabbai da yawa sun yi wannan, sun yi ayyukan alkhairi da suka bar wa mahaifansu, suka ce Allah ya kai wa mahaifansu wannan. To mu ko da yake an ce kamar yadda ilimi ya tabbatar, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a fara waƙafi ba a lokacin, babu wani a cikin a lokacin Annabi da ya wani abu na waƙafi, amma bayan Annabi aka fara waƙafi. Malamai haka masu ilimi manya-manya sun yi ayyukan alkhairi, sun nuna wannan abun Allah ya tabbatar wa da iyayensu, kuma muna fatan Allah ya karɓa. Don haka ni in na samu dama ne wa iyayena, kai ma in ka samu dama kai wa iyayenka, ke ma in kin samu dama, suna da rai ko ba su da rai, mutum ya samu dama yana da halin da zai gina wani aji a wata islamiyya, ya gina, ya ce duk alkhairin Ƙur'anin da za a biya a wannan ajin, wannan ajin duk wanda ya zo ya zauna ya karatu, ladan Allah ka kai wa mahaifina, ka kai wa mahaifiyata, ka gani alkhairin da zai samu dan kai. Mutum ya gina rijiya, mutum ya wani abu aikin alkhairi, musamman a wannan lokacin. Kullum kana da wasu mutum 2, 3, 5 da za ka ciyar, ka ce Allah ya kai ladan ga mahaifanka. Wannan ka yi nasara a rayuwa, wannan wanda ya tsinci kansa a wannan ya yi nasara a rayuwa. Allah ka ba mu ikon waɗannan ayyuka. Allah Ubangiji ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muhammadur Rasulullah, la ilaha